Ƙarƙashin doka mai lamba 60 sakin layi 46 da aka ɗauka tun a ranar 1 ga watan Agustan shekara ta 1960 ne aka ƙirƙiro da rundunar sojojin ƙasar Nijar. Domin tuni da wannan rana mai muhimmanci da kuma karrama sojojin ƙasar nan tamu ta Nijar ne, tare da jinjina musu akan jan ƙoƙarin da suke yi dare da rana domin kare martabar ƙasar nan. Shi yasa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban janar General d'Armée Abdurrahman Tchiani, shugaban kolin rundunonin sojojin ƙasar Nijar baki ɗaya, ya halarci wannan sabga ta yau. Kamar yadda kuke gani, a yayin da ya iso a wannan wuri na sabgar, shugaban ƙasa ya samu tarbe na karamci da kuma girmamawa daga sojoji da jami'an tsaron da ke wurin a ƙarƙashin kulawar Laftana Kanal Abdulnasir Yakuba, kwamandan barikin horon sojoji na Tondibiya. Bayan fatiha da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki Nijar, an soma shagulgullan sabgar cikon shekaru 65 da girkuwar wannan rundunar sojoji ta ƙasar Nijar baki ɗaya. Sabgar da ke gudana a ƙarƙashin taken jinjina da karamci zuwa ga shahidanmu waɗanda suka rasu a fagen daga da su da waɗanda suka jikkita. Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansu da gafara. Bayan haka ne General na Division Salo Barmu ya ba da odar a natsu don a haɗu cikin fatiha da kuma nema ma mamatanmu gafara, cewa da jami'an tsaro da horar hula waɗanda suka rasa rayukansu ta dalilin ta'addanci. Waɗannan shagulgulla na bana muhimmancinsu dai shine tabbatar ma duniya da kuma al'ummar Nijar ƙarfin niyyar sojojin ƙasar nan baki ɗaya da kuma ɗiyaucinsu da ma sadaukar da kansu da suke yi ba dare ba rana domin 'ya'yan Nijar su kwana lahiya su tashi lahiya. Kamar yadda General na Division Salau Barmu, shugaban rundunonin sojojin ƙasar Nijar ɗin, ya bayyana a jawabinsa. Ya ce sojojin Nijar tabbas kowa ya gani mazaje ne zarumai waɗanda suka ba da rayukansu da lokacinsu domin kare ƙasar nan tamu ta Nijar daga kowace irin barazana da kuma fitintunu na nan cikin gida da kuma na ƙetare, tare da ɗaga tutar Nijar domin ƙwato haƙƙin Nijar da kuma mayar da shi ga hannun 'yan ƙasa. Daga cikin shagulgullan sabgar ta yau, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban janar Abdurrahman Tchiani ya ba da waɗansu galoli na yabo na zinariya zuwa ga jikitattun yaƙi da kuma waɗanda suka ji ciwo a fagen daga wajen kare ƙasar nan tamu domin tabbatar mata da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine shi ma ya ba da waɗansu galoli na yabo na azurfa waɗanda ya rarraba zuwa ga jami'an tsaro waɗanda suka jikkita a fagen daga domin zaman lafiyar ƙasar nan tamu. Galolin yabo na tagulla su kuma ministan da ke kula da sha'anin tsaron ƙasa ne, General d'Armée Salifou Mody, ya rarraba su. Haka zalika an raba waɗansu galoli na yabo da zarumta da kuma ƙoƙari zuwa ga su waɗannan sojoji da jami'an tsaro waɗanda ta hanyar su ne ƙasar Nijar ke tinƙaho zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a duniya. A takaicen takaitawa dai, waɗannan shagulgulla na ranar cikon shekaru 65 na rundunar sojojin ƙasar Nijar wata dama ce ta ƙara ƙaimin sojojin ƙasar nan baki ɗaya, waɗanda kowa ya sani sun ba da kansu, sun sadaukar da kansu, sun ba da rayuwarsu ga baki ɗaya domin ceton ƙasar nan tamu ta Nijar a kowane lokaci. Akan haka ne aka yi amfani da wannan dama domin kira na musamman zuwa ga duk ilahirin 'yan ƙasar Nijar kakab baki ɗaya na cikin gida da na ƙetare, domin su fito ƙarara su dafa ma jami'an tsaron ƙasar nan, su ba su goyon baya cikakke domin a tabbatar da zaman lafiyar ƙasa da kuma kwanciyar hankalinta gidadam. Daga nan ne sai shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban janar Abdurrahman Tchiani da tawagar tasa suka isa a bagiren da aka jibge kayayyakin da jami'an tsaro suka kera da hannunsu na yaƙi, kama daga tankokin yaƙi, manyan motoci, bindigogi, harsassai da kuma rigunan garkuwa ga baki ɗayansu waɗanda a nan Nijar ne aka kera su. Akwai kuma ƙananan jirage na yaƙi da ake kira drone, fasahar 'yan Nijar. Dukkaninsu an nuna ma shugaban ƙasa da kuma ministocin da ke mara masa baya. Wannan yana nuni cewa ƙasarmu Nijar ta shirya sosai domin tabbatar da cikakken 'yancinta da kuma zaman lafiyar 'ya'yanta baki ɗaya. Bayan an kammala wannan sabga ne sai shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar d'Armée Abdurrahman Tchiani ya ziyarci bagiran da ake nan ga gina katafaren asibitin nan na sojoji da ke nan cikin kan CZM na da. Shugaban ƙasa ya samu cikakkun bayanai akan yadda aikin ke gudana da kuma inda aka kwana a kansa.
Bayan haka ya leƙa sashe zuwa sashe, sannan shugaban ƙasa ya ce ya yi farin ciki matuƙa kuma yana godiya ganin irin yadda 'yan Nijar suka nuna kishin kai da kishin ƙasa, suka tashi suka rungumi wannan aiki na gina wannan katafaren asibiti a cikin kuɗin aljihunsu. Ya ce kowa ya sani wannan asibiti can da an so a gina shi ne ta hanyar haɗin gwiwa tsakaninmu da ƙasashen Turai, hasali ma a ƙarƙashin hulɗa da take tsakanin ƙasarmu da kuma ƙasar Jamus. Amma bayan juyin mulki na ƙwato 'yancin kan ƙasar Nijar, sai ƙasashen na Turai suka yi fatali da wannan tsari, wannan furoje suka soke shi. Ganin su Nijar ba ta iya gina wannan asibitin. To amma yau sun yi kunya a huskar duniya, in ji shugaban ƙasa, saboda yau 'yan Nijar sun nuna ɗiyauci da kishin kai da kuma son ƙasarsu. Su ne da kansu kamfanoni daban-daban na gine-gine suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka tada wannan gini, kuma yanzu kuna gani an samu kaso 60 cikin 100 na ginin, kuma idan Allah ya so za mu gina shi da ƙarhinmu da kuɗin aljihunmu, in ji shugaban ƙasa. Saboda haka ya ce ina godiya sosai gare ku da suna al'ummar ƙasa baki ɗaya. Daga nasa ɓangare, wakilin waɗannan masu kamfanonin gine-gine waɗanda ke jagorantar wannan aiki ya ce haƙiƙa mun rungumi wannan aiki ne bayan da muka yi nazarin cewa jami'an tsaro na ƙasar nan sun ba da rayuwarsu domin kare ƙasar nan da kuma ƙwato 'yancinta daga hannun turawan mulkin mallaka. Saboda haka ya ce mu ma muka ga ya dace mu tashi mu 'yan Nijar horar hula mu ba da tamu gudunmawa. A nan ne muka ga gudunmuwar da za mu badawa wadda ta cancanta ita ce mu tsaya tsayin daka mu yi aikin da zai gina ƙasarmu. Muka lalabo wannan aiki na shi wannan katafaren asibiti, kuma muka ce za mu gina shi da kuɗinmu da ƙarhinmu da jininmu da fasaharmu, kuma haka muke ci gaba da tafiyar da wannan aiki. Ya ce ya mai girma shugaban ƙasa, kuna iya dogaro a kanmu, kuna iya dahawa a kanmu akan duk wani aiki da za a yi na ginin ƙasa, mu a shirye muke daga yanzu. Akan haka ne aka kammala shagulgullan wannan cikon shekaru 65 na kafa rundunar sojojin ƙasar Nijar, wanda ya gudana a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar Darme Abdurrahman Tchiani.